الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa tare da ku a safiyar wannan rana ta Talata. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa, ya yafe mana dukkanin kurakuranmu, ya shiryar da mu tafarki da yake shine madaidaici. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, a cikin sati ɗaya kenan da ya gabata, da akwai wani bawan Allah, wani guda daga cikin malaman sunna, da ya zo yana karantarwa, sai ta kai shi ga ambaton wani baiti da yake cikin littafin Kunakiriya, wanda a cikin wannan baiti malamin ya ishara da maganar da Sheikh Ibrahim yayi ta cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, cewa duk wanda ya so shi ko ya gan shi zai shiga cikin aljannar dawwama, jannatul khuldi, ba tare da ƙarya ba. To malamin ya yi mata wannan fassara, sai aka samu ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, ana ce masa Mujtaba Mai Ɓarota, sai ya fito da sunan cewa zai yi wa wannan dattijan malami raddi. A madadin ya tsaya akan abin da ya shafi martani da raddi zuwa ga abin da malamin ya faɗa, wanda shi a fahimtarsa ba daidai ba ne, sai ya afka cikin mutuncin malamin, ya dinga ce masa kaza, ya dinga ce masa kaza, waɗansu kalmomi da a shekarunsa na yaro bai dace kalli wannan dattijo ya gaya masa irin waɗannan kalmomi ba. Amma dai haka ya fito ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu. A cikin wannan martani da iwa wannan bawan Allah, sai na same shi da ƙarerayi guda biyu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan tasa na fito na yi masa martani akan wannan abu da ya yi. Na farko na gaya masa cewa wannan fassara da wannan bawan Allah ya yi daidai ce, jannatul khuldi aljannan lahira ake nufi. Abu mafi sauƙi, sai na ɗauko littafin da da shi ya hujja, shine littafin Tahsilul Amani na Malam Abubakar Atiku Sanka, wanda Malam Atiku Sanka ya yi littafin nan ne ma dan bayani shi wannan baiti. To ya jero ma'anoni da wannan baiti zai iya ɗauka. Shehu Atiku ya kawo ma'ana ta farko, ita ce jannatul ma'arif. Sannan sai i kawo ma'ana ta biyu, wadda ita ce aljannan lahira, wadda ita ce wannan malami yayi magana a kanta. Sai nake ƙalubalantarsa, na ce ya za a ka ce wannan malamin jahilci yayi, ko ka ce wannan malamin ba daidai yayi ba, alhali ga Shehu Atiku ya tabbatar da wannan abin da shi malamin ya faɗa. Har ya kawo baitukan cikin Al-Yaqutatul Farida akan cewa wannan wirasa ce, gado ne ake yi wa dukkanin wani halifan Shehu Tijjani, yana gadar wannan muƙami na cewa duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Da ya sake fitowa bai ƙara taɓa wannan matsalar ba, sai ya tsallake wannan magana ta biyun, wanda ita na ce akwai ta, so nake ya ce eh akwai ko babu.
In dai da akwai, to ta tabbata wancan malamin ba sharri yayi ba, ba jahilci yayi ba. A ƙarshe, bayan na gama masa martani akan wannan, wanda alhamdulillah 'yan uwa sun saurara kuma sun fahimci cewa wannan malamin abin da ya faɗa daidai ne, akwai shi a rubuce. Illa iyaka mu har abada abin da muke kallo a matsayin nasara ne gare mu kuma muke jin daɗi da shi shine yanzu an fara kaiwa gaɓar da zaka biya abu a littafin ɗariƙa, ka kawo babban shehi a ɗariƙa ya biya wannan abin, ya fassara shi ko ya yi sharhinsa a yadda ka faɗe shi, sai kuma kaga ɗan ɗariƙa ya fito yana inkari. Yadda da mu ne za mu biya ko mu saurara mu ce wannan abin ba daidai ba ne, kaga sun tada jijiyar wuya wurin su ga sai sun tabbatar da wannan abin ko da ɓata ne. To yanzu an fara zuwa gaɓar da za mu karanta a littafi, mu kunna sauti ga shehi na faɗa, amma sai kaga ɗan ɗariƙa kuma ya musa, ya ce wallahi ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Ko ka ji ɗan ɗariƙa yana buɗe baki na cewa wannan shehin kuskure yayi a nan gurin. To dama wannan ita ma gaba ce da muke son a zo kanta. Da kansu yaran su dinga buɗe baki suna ƙaryata manyan. To idan da za su dinga yin haka, mu za su ɗauke mana ayyuka da yawa. Wannan ta sa bayan na gama gabatar da wannan program, sai na ciro waɗansu kalmomi guda uku da mai ɓaro ta yayi amfani da su. Ya ce Shaikhul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa. Sai na kunna masa sauti. Da na kunna sauti sai na ce ina son ka ɗauko min littafin da wannan magana ta zo, ka haska min shafin. Shafi na ce page, shafi in na ce page ina nufin takarda, shafi, page. Ka haska min pejin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. Lokacin da ne wannan tambayar, wasu daga cikin ƴan uwa sun tuntuɓe ni, suka ce malam baka ganin wannan maganar da akwai ta? Na ce ku dai ku bari ya bayar da amsa. Cikin ikon Allah, a cikin tambayar da na yi masa a ƙarshe sai da na faɗi wata kalma. Na ce mai ɓaro ta, wannan tambayar da zan yi maka ita ce za ta gaya wa duniya shin wai wane ne Mujtaba Mai Ɓarota. Idan mutum ne mai amana ta fuskar ilimi, za ta bayyana. Idan mutum ne mai jara'a ta faɗan gaskiya akan duk wanda ta kama, za ta bayyana. Idan mutum ne maƙaryaci, ha'ini, wanda baya tsoron Allah, wanda zai iya yin ƙarya don ya kare ɓarna, yayi ƙarya, yayi ha'inci, yayi ɗungushe, ita ma za ta bayyana. Na ce ku kwantar da hankalinku. Aiko sai ga amsa, mai ɓaro ta yayi bidiyo, ya ce wai gamsassun amsoshi zuwa ga tambayoyin da na yi masa. Wallahi, wallahi azim, abinda mai ɓaro ta yayi a wannan tambayar, wannan amsoshin da ice ya bayar, billahi allazi la ilaha illa huwa, da a ce masu bibiyarsa da masu saurarensa suna da rabon hankali, suna da rabon shiriya, wallahi ba wanda zai ƙara sauraron maganarsa, domin maƙaryaci ne, maha'inci ne, baya kuma tsoron Allah. Juz'in da ya ɗauko da shafin da ya buɗe da maganar da ya duk ƙarya ce. Babu, babu, babu. Ni na san babu, na san babu. Na rantse da Allah kan na tambaye shi na tabbatar maganganun nan duka babu su, ƙarya ne. Amma dan na testing ability ɗin shi gurin faɗan gaskiya, shi yasa na ce ga tambayoyi, nuna mana gurin. Na san babu, wallahi alazim. Kuma in zaka bashi mukullin da zai buɗe aljanna ya shiga, bai isa ya nuna maka wannan maganar ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi yasa sai ya ɗauki hoton bangon littafin fatawarsa sai ya ɗora shi akan screen. Amma da ya tashi ɗauko hoton shafin da maganar take, sai ya je sai yayi browsing. Akwai waɗansu sufaye, waɗansu maƙaryata maƙiya Ibn Taymiyyah, sai suka ƙirƙiri magana suka ɗora ta a internet, suka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa. Sai ya tafi can sai ya yi screenshot. Alhali ga littafi kana da shi, kai da kake da littafi ina kai ina screenshot? Me haɗa ka da screenshot? Wannan ta sa lokacin da ya ɗauki maganar ya ce a duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 5, sai da wacce muke da ita Darul Hadith ce, ita ce wannan fatawa ta Darul Hadith. To tunda Ya ɗaga irin tasa nuska ɗin. Sai na ce bara ba za mu yi amfani da irin tasa ba. Sai da na je labirari na ɗauko irin tasa bugun Darul Wafa, saboda ita Majmu'ul Fatawa tana da nuskoki kala-kala. A nan kaga ga matsubar Darul Hadith, juz'in ne na 5. A nan ga ta Maktabatu Safa, ita ma Majmu'ul Fatawa ce, Maktabatu Safa ne suka rubuta ita kuma. Ita ma kaga juz'in ta na 5 ne da na 6 a haɗa nan. Sannan kuma ga ita ta wannan Darul Wafa, ita ce irin tasa Mustapha Mai Baro ta wace ya ɗauka. Sannan bayan ita wannan da akwai ta Daru ibn Hazm, sannan akwai ta Mamlaka As-Saudiyya. Saboda haka tana da nuskoki aƙalla guda 5 mabambanta. Ganin cewa Mustapha Mai Baro ta ya ɗaga wata, sai na ce to bara ne adalci, bara ne zama na yi masa abin da ake cewa da shi adalci cikakke. Sai na je sai na samo irin nuskarsa, irin nuskar da ita ya ɗaga ya ce bara ya karanta. Don haka ‘yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu albarka, ina son ku zama masu adalci, ku zama ƙwaƙwalwarku kuma a buɗe. Zan danna muku tambayar da ne Mai Barota, ku ji amsar da ibayar, da littafin da ya ambata, da juz'in da ya faɗa, da shafin da ya faɗa. Za mu buɗe ko juz'in, mu buɗe shafin, mu karanta tare da ku, don ku tabbatar da cewa shin abin da ya yi a tarihin masu da'awa, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne ko da bidi'arsa, wa aka taɓa samu ya yi irin wannan abin kunya? Babu magana a shafi ka karanto, ka buɗe kana karanto gaibu, kana karanto abin da babu. Wannan ha'inci ne da ni dai ban taɓa ganin wani ɗan bidi'a ya yi shi ba, ban taɓa gani ba wallahi. Shine mutum na farko wanda ifarin irin wannan. Bara in kunna muku ku ji abin da ya faɗa. Ga abin da yake cewa.
Malamin ku Ibn Taymiyyah ma ya gaya muku, ya ce muku wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye ba ibaratun muhimmatun, akwai maganganun da in kaji za su ɗimautar da kai, bal wa muhishatu ahyana, ba haka ba, wani lokaci maganganun sufaye suna rikirkitarwa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce lakin tahtamilu wajhan sahiha, amma maganar sufaye takan ɗauki ingantaccen fuska in an maka bayani. Sai ya ce fa min al-insafi, yana daga adalci in ka ji sufaye sun yi magana, an tuhuma da alal wajhi sahihi, ka ɗauki ingantaccen fuskar da aka yi maka bayani. Amma yanzu ga wani
Wannan magana da ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa, da Allah muna son ya nuna mana wannan maganar a littafin da ta zo, ya nuna mana shafin. In kyan samu ne ya ɗauki hoton bangon littafin, sannan ya ɗauki hoton bangon shafin na maganar Ibn Taymiyyah ya dora. Kuma mafi karanci ya zo yi karatu ya ce ga inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. Kai bara mu ƙara mata faɗi, ko a ce ga wani ɗalibin Ibn Taymiyyah ya kawo ta daga Ibn Taymiyyah, cikin biyun nan kai guda ɗaya. Wannan shine abu na farko, tambayar farko kenan. Wannan magana kana yawan maimaita ta.
Ga littafi Majmu'ul Fatawa, gashi nan nasa, ga littafi gashi nan a Majmu'ul Fatawa, mujalladi gashi, mujalladi na 5, mujalladi na 5, shafi na 77, gashi nan kuma na ɗaura maganar Ibn Taymiyyah.
Ina fata ƴan uwa sun saurari wannan maganar tasa da kyau. Ya ce ga littafi ya ɗauko Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 77. Wannan matba'a da take hannunsa ta Darul Wafa ce. Matba'a ce ta Darul Wafa. Bara ku sake jin yadda ya maimaita.
Majmu'ul Fatawa gashi nan nasa, ga littafi gashi nan a Majmu'ul Fatawa, mujalladi gashi, mujalladi na 5, mujalladi na 5, shafi na 77, gashi nan kuma na ɗaura maganar Ibn Taymiyyah.
Nagode.
Gashi nan ma kuna kallo ƴan uwa, gashi yace wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye, ibaratun muhimmatun, akwai.
Kaga ya buɗe Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5, shafi na 77, yace wa fi kalami ahli tasawufi. Yan uwa masu albarka, bara mu ɗauki wannan nuskar tasa ta Darul Wafa.
Mu buɗo wannan shafi mu karanta tare da ku. Shin da gaske akwai wannan maganar ko babu? Gata Majmu'ul Fatawa juz'i na 5. Bara mu kunna kyamarar baya saboda da ita za mu yi karatun yanzu kuma. Gata Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah juz'i na 5, Darul Wafa ita ce tasa. Gashi juz'i na 5 mun gani. Ina fa duk wanda ya koma nuskar da ya daga zai ga irin wannan ce sak, babu bambanci. Ga ta Majmu'atul Fatawa ta Ibn Taymiyyah. Abin mamaki ma shi wannan littafin gabaki ɗayan sa ma fa Kitabul Mantiq ne. Ka je ka ɗauko Kitabul Mantiq, ka gan shi? Kitabul Mantiq fa. Kitabul Mantiq anan za a samu wannan maganar? To amma dai bara mu je. Ka ganta Majmu'ul Fatawa juz'i a mujalladi na 5 shafi na 77, gashi nan. 77. Shafi na 77. Yawwa, shafin ya fito gabaki ɗayansa. To ƴan uwa mu karanta tare. Ku kiyaye min wannan maganar da ibiya. Za mu faro daga inda yake cewa wa kadhalika asatinul falasifa. Yace wa kadhalika asatinul falasifati yamtani'u indahum qadimun yaqbalu al-adama wa yamtani'u an yakuna al-mumkinu lam yazal wajiban sawa'un qila innahu wajibun bi nafsihi aw bi ghayrihi. Lakin ma dhakarahu Ibn Sina wa amsaluhu fi anna al-mumkina qad yakunu qadiman wajiban bi ghayrihi azaliyan abadiyan kama yaqulunahu fil falaki huwa alladhi fataha alaihim fil imkani min al-as'ilati al-qadihati fi qawlihim ma la yumkinuhum an yujibu anhu kama busita fi mawdi'ihi fa inna hadha laysa mawdi'a taqdiri hadha walakin nabbahna bihi ala anna burhanahum al-qiyasi la yufidu umuran kulliyya wajibat al-baqa'i fil mumkinat wa amma wajibul wujudi tabaraka wa ta'ala fal qiyasu la yadullu ala ma yahtassu bihi wa inna ma yadullu ala amrin mushtarakin kulliyin bainahu wa bain ghayrihi idh kana madlulul qiyas ash-shumuli indahum laysa illa umuran kulliyatan mushtarikatan wa tilka la takhtassu biwajibil wujudi rabbil alamin subhanahu wa ta'ala falam ya'rifu burhanihim shay'an min al-umuri allati yajibu dawamuha la min al-wajib wa la min al-mumkinati wa idha kanat an-nafsu innama takmulu bil ilmi alladhi yabqa bi baqa'i ma'lumihi lam yastafidu bi burhanihim ma takmulu bihi an-nafsu min al-ilmi fadlan an yuqal illa ma takmulu bihi an-nafsu min al-ilmi la yahsulu illa bi burhanihim ولهذا كانت طريقة الأنبياء صلوات الله وسلامه الاستدلال على الرب تعالى بذكر آياته وإن استعملوا في ذلك القياس استعملوا قياس الأولى لم يستمعوا قياس شمول تستوي أفراده ولا قياس تمثيل محض فإن الرب تعالى لا مثيل له ولا تجتمع نعم لا مثيل له ولا يجتمع هو وغيره تحت كلي تستوي أفراده بل ما ثبت لغيره من كمال لا نقص فيه فثبوته له بطريق الأولى وما تنزه غيره عنه من النقائص فتنزهه عنه بطريق الأولى. ولهذا كانت الأقصية الأقلية البرهانية المذكورة في القرآن من هذا الباب كما يذكره في دلائل ربوبيته وإلهيته ووحدانيته وعلمه وقدرته وإمكان المعاد وغير ذلك من المطالب الآلية السنية والمعالم الإلهية التي هي أشرف العلوم وأعظم ما تكمل به النفوس من المعارف وإن كان كمالها لا بد فيه من كمال علمها وقصدها جميعا فلا بد من عبادة الله وحده المتضمنة لمعرفته ومحبته والذل له Wa amma istidlaluhu ta'ala bil ayati fa kathirun fil Qur'an, fa kathirun fil Qur'an. Wal farqu bainal ayati wa bainal qiyas. Mun gani? Wa in kana kamaluha labudda fihi min kamali ilmiha wa qasdiha jami'a, fala budda min ibadati llahi wahdahu almutadamminatu li ma'rifatihi wa mahabbatihi wa dhilli lah. Wa amma istidlaluhu ta'ala bil ayati fa kathirun fil Qur'an. Wal farqu bayna al ayati wa bayna al qiyas anna al aya hiya al alama wa hiya ad-dalilu alladhi yastalzimu ayna al madlul wa la yakunu madluluhu amran kulliyan mushtarakan bayna al-matlubi wa ghayrihi, bal nafsul ilmi bihi, kaga mun ƙara shafin ko, yujibu al-ilma bi ainil madlul, kama bi ainil madlul, kama anna shamsa ayatan nahar. Qala tabaraka wa ta'ala: waja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsira. Fa nafsul ilmi bi tulu'i shamsi yujibu al-ilma bi wujudin nahar. Wa kadhalika nubuwwatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, al-ilmu bi nubuwwatihi bi aynihi la yujibu amran mushtarakan. Na mun ma tsallaka shafi na gaba, gashi nan shafi na 77 zuwa ƙarshen abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo. So ƴan uwa masu albarka, kun gani, mun karanta shafin gabaki ɗayansa har mun kewaya baya ma mun ci gaba da tafiya, amma babu ita wannan maganar. A ina ya samu tasa? Shafi na 77 gashi dai mun buɗe shi, mun karanta shi gabaki ɗayansa yanzu har mun tsallaka baya ma babu ita wannan maganar. Yanzu ya za a yi masu addini su zama haka? Ya za a yi ma'abota addini su zama maƙaryata? Masu da'awar addini kuma su zama maƙaryata maha'inta irin wayannan. Ka ɗauko littafi, ka faɗi juz'i, ka faɗi shafi, kuma maganar ba ta ciki. To lokacin da ka buɗe kake karantawa, ya ake kai irin wannan ha'incin haka? Ya ake kai irin wannan abin? Na rantse da Allah ka bani masifar mamaki. Yadda nake zaton ka, wallahi ban yi tunanin zaka yi haka ba. Ni dai wannan ha'incin in aka ce da ni Mustapha Mai Barota ne zai yi shi, wallahi ba zan yadda ba. Kuma ni abin da na ce ka buɗe shafi ka nuna haka na so ka yi, ka ɗauko juzu'in ka sa shafin, ko ka samu maka ma highlighter ka ja gurin ka nuna wa mutane su gani. Yanzu ga shafin mun buɗe, mun karanta pejin complete ɗinsa, kuma ba maganar, ba maganar. Kaga kayi ha'inci, kaga kayi ƙarya. Kuma da a ce kana da wayo, da a ce kana da wayo sosai, bara nuna muku gurin da ya ɗauko ta a cikin internet ɗin. Da a ce lokacin da ka ɗauko ta a wannan site ɗin, bara in kunna muku kyamara wannan ta baya ku gani. Yawwa, kaga wannan shine shafin da ya ɗauko maganar. Ga magana ta farko, ta biyu wacce i kawo ta. Kaga aka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa a Majmu'u Fatawa juz'i na 5 shafi na 79, wa'lam anna lafz sufiyya. Wannan ita ce ta farko. Magana ta biyu wannan waje ita ce muka yi magana a kanta. Wa yaquluna, wannan fa shine abin da ya dora a gaban screenshot din. Qala Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa, ko sai aka sa wai a shafi na 337. Kai ka taba ganin Majmu'ul Fatawa za a yi reference da ita ba ambaci juz'i na kaza ba? Tun a nan ya kamata ka fahimci cewa akwai matsala. Wanda i faɗi wannan maganar. Yawwa, ka gani? Da yana da wayo da ya gane. Aka ce waya quluna qala Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa, kawai sai aka faɗo shafi na 337. Shafi na 337 juz'i na nawa? Saboda haka da inda kaje sai ya ɗauki wannan screenshot din fa ya dora akan screen ɗinsa, kuma a jikin screenshot din an rubuta waya quluna qala Ibn Taymiyyah. A'a, Ya za a yi a cikin Majmu'ul Fatawa kuma a ce ya qala ya qulu wa yaquluna qala Ibn Taymiyyah? Abin da ya kamata ka yi, mai ɓaro ta, sai ka ce wannan maganar. Abin da ya kamata ka yi shine sai ka ce wannan maganar a intanet ka ganta, ba a cikin littafin Ibn Taymiyyah ka ganta ba. Dan haka da Allah a yafe ka, kai ma baka tabbatar cewa Ibn Taymiyyah ne ya faɗe ta ko ba Ibn Taymiyyah ne ya faɗe ta ba, sai ka nemi hanzari. A madadin ka zo ka yi ƙarya, ka zo ka yi ha'inci, ka zo ka ɗauko littafi da ba magana a ciki ka ce tana ciki. Wannan abun kunyar daga nan zuwa ƙarshen duniya, malam mai ɓaro ta, ina zaka kai shi? Ka je ka ɗauko Kitabul Mantiq, juz'in da ka ɗauko Kitabul Mantiq ne. Kitabul Mantiq fa, Kitabul Mantiq. Ka je ka ɗauko Kitabul Mantiq ka ce waccan magana tana cikin sa. Kuma abin da ya ƙara bani tabbaci akan cewa da gangan yayi wannan ha'incin, akwai magana ta biyu wadda i kunna, wadda i faɗa, kamar irin zai yi min ladan gaba da ita kenan yadda ake cewa. Yanzu dai na farko mun ji ita wannan amsar kwata-kwata bai ba da ita ba, ɗaya kenan. Na biyu, ya yi ƙarya, ya ɗauko juzu'in ƙarya, ya buɗo shafin ƙarya, ya karanto abin da babu a shafin ya ce gashi a ciki. Wannan shine abu na ɗaya, wanda wannan abun kunyar Allah tabaraka wa ta'ala ka rufa mana asiri. Amma dai gaskiya malam mai ɓaro ta, kaji kunya wallahi a nan gurin, wallahi alazim kaji kunya, kayi abun kunya wallahi, baka kyauta ba, kuma ka ci amanar kuma waɗanda suke sauraron ka, ka ci amanar su. Wannan khiyana ce ilmiya. Kawai ka buɗe littafi ka karanta abu, sai ka buɗo littafin da ba shi ba ne, ka buɗo juz'in da ba shi ba ne, ka buɗo shafin da ba shi ba ne, kuma ka dinga karanto gaibu, kana karanto iska. Ya za a yi rayuwa ta yi wa haka? Ya za a yi rayuwa ta yi a haka? Bari ka ji abu na biyu kuma da ya kawo.
Wannan maganar ba ni kaɗai na fara yin ta ba, wanda kuma tana nan a rubuce, amma na yi mamaki yadda baka karanta littafin malamin ka ga inda take ba. To gashi nan na sanya maka littafi, gashi nan kuma na sanya maka maganan, kuma na maka magana bayani akan shafin inda take kamar yadda ka nema. Ba ma haka.
Mun riga mun warware wannan. Littafin da ya faɗa ƙarya ne, juz'in da ya faɗa ƙarya ne, shafin da ya buɗe ya karanta ƙarya ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ji tsoron Allah. Dama kake ƙarya, haka kake ƙarya dama. Allah ya sauke. To bari ku ji ta biyu kuma.
Haka ba, zan ƙara maka kamar yadda ka ji Imam Sayyidi Abul Fatih Asani ya faɗa. Ibn Taymiyyah yana faɗa bayan waccan maganan, yana cewa in ka duba shi ma Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5 ɗin, shafi na 372, zaka ji inda yake cewa alam, ka sani, anna alfaza sufiyati, lalle lafuza maganganu irin na sufaye, wa ulumahum, da kuma ilimi irin na sufaye, ta talibu, tana sabawa. Kai a wurinka za ka yi tunanin kaza ake bai.
Na'am. To yanzu ya shiga cikin magana kuma ta biyu. Mun gama wannan, mun tabbatar da cewa ƙarya yi. Ita ce kuma asalin tambayar da na yi masa. Ya nuna shafin ƙarya, ya nuna juzu'in ƙarya, ya karanto abin da babu a shafin a matsayin yana shafin. Allah ya shirye shi. Abu na biyu, wannan da i karanta sai ya ce wai ga wata magana ita ma a cikin juzu'in na 5, shafi na 372. Ita ma wannan magana ƙarya ce. Na'am, akwai ta a cikin Majmu'ul Fatawa, amma ba ta cikin wannan Kitabul Mantiq da ya ɗauka. Ga ta nan a cikin wannan juzu'i na 5, a cikin juzu'i na 5 na Maktabatu Safa, amma ba shafin can na 370 da ya ambata ba. Ƙarya ne, ba a wannan shafin take ba. A cikin shafi na 44 take. A farko farko. A farko farko take. Bari mu nuna muku shafin ku gani. Yawwa, ka ganta Majmu'ul Fatawa, Maktabatu Safa ko shafi na 44 ka gan shi. To ka ga maganan nan. Wa alam anna lafdh as-sufiyya wa ulumahum taktalifu. To amma ka kalla da aka kawo aka ce wa alam kai sani anna lafdh as-sufiyya wa ulumahum taktalifu fayutliquna alfadhahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin wa isharatin tajri fi ma bainahum, faman lam yudakhilhum ala at-tahqiqi wa nazala ma hum alayhi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir. Kaga Ibn Taymiya yana gama kawo wannan maganar sai ya ce thumma zakara itlaqu. Ka gani? Thumma zakara, sannan sai ya ambaci wane ne wannan thumma zakara din. Kaga yana gama kawa raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasirun, sai kuma ya ce thumma zakara. Wannan thumma zakara din wane ne? Yawwa, me wannan thumma zakara din? Thumma zakara itlaqahum lafdhar ru'ya, shine mai wannan maganar. Kwata kwata ba maganar Ibn Taymiya bace ba. Wa alam anna lafdh as-sufiyya wa ulumuhum taktalifu, ba maganar Ibn Taymiya bace ba. Ka kalla saman ta can zaka ga wani jan rubutu an sa ila an qala, har zuwa gurin da malamin yake cewa. To bayan ya kawo wannan magana sai ya ce thumma zakara, sannan malamin sai ya ambaci. Wai wannan malami ne wannan? Wannan maganar gata a fatawa. Sannan idan kana son ka same ta da sauƙi, kuma yadda ɗalibai za su samu damar ganin ta cikin sauƙi, su aje Majmu'ul Fatawa, akwai ta sak a cikin littafin Al-Fatwal Hamawiyya, Al-Fatwal Hamawiyya Al-Kubra. Ka gan shi, ɗan ƙaramin littafi ne, kai daga cikin fatawar aka ciro shi. Ka ganta Fatawal Hamawiyya ga baki ɗayanta shafi nawa ce? Shafi 70 ce da wani abu, ko shafi 100 ma bata yi ba, shafi 80 da wani abu. Ka ganta? To a cikin wannan Alfatwal Hamawiyya ɗin an kawo ita wannan magana ɗin, ga ta nan, bari ka ganta. Ka ganta? Wa alam kai sani anna lafdha sufiyya, ka gan shi nan, wa ulumahum takhtalifu fayutliquna alfadhahum ala mawdu'atin lahum. Saboda haka wannan duk wanda ya koma ya nemi wannan littafin zai ganta asalin yadda take. Ibn Taymiya menene abin da ya faru, abin da shi wannan mai barota da ire-irensa ba su gane ba? Ka koma baya kaɗan, koma shafi na 46, daga nan zan fara maka karatun. Ibn Taymiya ya kawo wannan maganar. Idan ka ɗauki fata wannan da na nuna maka ita, zaka ga ba a Kitabul Mantiq ba ne, Kitabul Asma'i was Sifat ne. Kitabul Asma'i was Sifat. Wancan kuma Kitabul Mantiq ne da aka ɗauko ana gaya muku wannan magana a cikin sa take. Kaga tun daga nan gurin an samu bambanci. To idan ka zo nan ka ɗauko fatawa, yana magana akan istiwa'i da kuma abin da ya shafi aqidar Ahlus Sunna. A farko ya kawo wa qala al-Imam al-Arif Ma'mar ibn Ahmad al-Asbahani shaykhu sufiyya fi hudud al-mi'ati ar-rabi'a fi biladihi. Sai ya kawo maganarsa. Da i kawo maganar malamin, kaga da ikoro ta da ya zo ƙarshe sai ya sa intaha. To kaga ta baya ma ita ma sai da ya sa mata intaha. To bayan ya gama kawo magana wannan malamin ya sa intaha, magana ta ƙare, sai ya ƙara kawo magana wani malamin daban. Wa qala Shaykh al-Imam Abubakar Ahmad ibn Muhammad ibn Harun al-Khallal fi kitab as-Sunnah. Sai ya koro maganan Khallal har ya zo nan ya rufe ta, alamatu tansis ya rufe, ma'ana magana ta ƙare. Sai ya ce wa naqala hadha anil Fudail jama'atu minhum al-Bukhari. Bayan ya gama kawowa sai ƙara tafiya zai kawo maka magana wani malamin daban. Wa ƙara Amr ibn Makki fi kitabihi alladhi sammahu at-ta'arruf bi ahwal al-ibadi wal muta'abbidin. Qala, sai koro jawabin wannan malami, sai ci gaba da kwaranyo maka jawabansa, ya fa'alam wane ne wane ne, duk maganan wancan malamin ne, ila an ƙala, har zuwa lokacin da malamin ya ce, ya ci gaba da koro maka har ya gama kawowa, sai ya ce da kai intaha, waccan magana da ya nakalto daga wancan malami maza ta ƙare. Sai ya ƙara kawo maka wani malamin, sai ya ce wa qala al-Imam Abu Abdullah al-Harith ibn Isma'il ibn Asad al-Muhasibi fi kitabi al-musamma Fahmul Qur'an. Sai i koro maka magana wannan malamin, ita ma ga ta nan, ɗin nan magana wancan malamin ce, ɗin nan magana wancan malamin ce, har sai da aka zo nan gurin ya saka mata intaha, maganar da ya nakalto daga wancan malamin ta ƙare. Sannan sai i kawo wannan magana kuma ta wannan malami, wanda ita ce kuma yake shi wannan malamin da aka kawo maganarsa shine ke faɗa waccan maganar. Ga ta nan a shafi na 53, ya ce wa qala al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Khafif fi kitabihi alladhi sammahu Itiqadu at-Tauhid bi ithbat al-asma'i was sifat. Ka ganta? To shine idan ga koro maganan malamin gata da tsayinta. Thumma zakara Abu Abdullah, shi wannan Abu Abdullah din kenan, ila an qala bi ithbati nafsihi bi gashi nan. Thumma qala, sannan malamin ya ce, qala, malamin ya ce, thumma zakara, sannan malamin ya ambata, thumma zakara, sannan ya ambata malamin da yake nan gashi, thumma qala, sannan malamin da ya ce, thumma zakara, thumma qala, wa qala, thumma zakara, thumma qala, ila an qala wa na'taqidu, ila an qala wa na'taqidu. Maganar malamin ce dai har wa na'taqidu ila an qala, har malamin dai yake cewa, kaga ikoro jawabin malamin, sannan sai ya ƙara dawowa shafin to da wannan magana take. Walaysa idza ahdasa az-za'igu fi nihilatihi qawlan nusiba ila al-jumla, kadhalika fil fuqaha wal muhaddithin, laysa man ahdatha qawlan fil fiqh aw laysa fiha hadithan yunsabu dhalika ila jumlati al-fuqaha wal muhaddithin. Wa alam anna alfaz as-sufiyya wa ulumuhum taktalifu, fayutliquna alfazahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin, kaganta ko, wa marmuzatin wa isharatin tajri fima bainahum, tajri fima bainahum, faman lam yudakhilhum ala at-tahqiq wa nazala ma hum alayhi raja'a anhum khasiyan wa huwa hasir. Thumma dhakara itlaqahum lafdh ar-ru'yati bit-taqyid faqala, kagan shi nan, thumma dhakara itlaqahum lafdh ar-ru'yati bit-taqyid faqala. Haka bayan ya gama kawowa sai isauka, sai ya ci gaba da cewa wa anna mimma na taqiduhu, wa gashi nan, wa anna wa na taqidu, har zuwa ƙarshen shafi, ka gani, ila an qala, har zuwa dai gun da malamin ya ce. Duk ba magana Ibn Taymiyya bace ba fa. Wa mimma na taqiduhu, gashi nan, wa mimma na taqiduhu, wa mimma wa na taqidu, gashi nan, wa na taqidu, har zuwa ya ci gaba da kawowa wa za'ama wa man qala bi isqatil wasa'iti alal jumlati faqad kafara, intaha. To a nan ne magana malamin ta kare. Tun daga can ikoro magana wancan malamin kamar da ne mana ishara. Kwata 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 ba maganar Ibn Taymiyya bace. Naƙali yake daga waɗansu yana tabbatarwa, yana naƙali yana kawo jawabi, yana naƙaltowa yana kawowa, ga abin da wane ce, ga abin da wane ce. Abin da yake son nuna maka shine abin da ya shafi aqida da tabbatar da as-sifat da waɗansu da aka samu cikin asha'ira, amma sun dawo suna tabbatar da sifat. Shine fa maganar da Ibn Taymiyyah, ba maganar Ibn Taymiyyah bace ba kwata-kwata. Shi yasa Abubakar Madatai ya dan fi su wayo ma. Madatai idan ya ga Ibn Taymiyyah ya kawo maganar waɗansu malaman, baya tsayawa ya ce bara ya yi kakala ko ya yi ƙarya da ce Ibn Taymiyyah ya faɗa a wasu lokutan, sai ya ce qala Ibn Taymiyyah naqilan wa muqirran. To kuma da irin wannan dabaran ma kuke yi, sai ku dinga cewa eh ba maganar sa bace, naƙaltowa yake. Alal aƙalla dai kun dan kwatanta wani abu na hankali da adalci, amma ba maganar sa ba ka ce ya faɗa. Maganar wani sufi ce fa ta kata, sufi dama haka zai faɗa, amma ba maganar Ibn Taymiyyah bace, ba maganar Ibn Taymiyyah bace. Me yasa ba ku fahimtar al'amura ne wai? Al'amura masu sauƙi, alal mafi ƙaranci ka daina dogara ko takaita da abin da ka gani a social ko a internet an rubuta a browsing, ka je kawai ka dinga makin, ka dinga karanta littafin gabaki ɗaya. Ko alal aƙalla a ce ka ɗauki juz'in nan ka karanta, kai da aka yi maka tambaya. To waccan ta farko babu ita ma kwata-kwata. Ita kuma wannan ta biyun da mai ɓaro ta ikawo ta ya ce ga Ibn Taymiyyah ya faɗa, ba ta Ibn Taymiyyah bace ba, mun nuna mun gani. Duk wanda ya koma kuma zai ƙara tabbatar da abin da na faɗa. Ka koma Al-Fatwa Al-Hamawiyya, ta kawo abin cikin sauƙi, da kuma littafi ne da kowa zai iya sabon sa a kasuwa, kuma ba shi da nauyi. Ka gan shi baki ɗaya ko shafi 100 bai yi ba, 80 ne da wani abu fejikansa. Magana tana ciki daga wannan wanda aka ciro ta zuwa ƙarshen inda aka cira ta daga gurinsa aka saka intaha, maganarsa ta ƙare. Shikenan fa. Sai kun wahalar da mu, sai kun wahalar da mu. Menene a faɗuwa idan ka ce ka yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya? Me faduwar ka? Mu mun san ƙarya kai, mu mun san ƙarya kai, babu, wallahi babu, kuma baka isa ka nuna ba dama. Ko sai ka ce a yi haƙuri na yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, shikenan fa.
Amma shine sai ka yi ha'inci. Salon wani ya ce da kai ha'ini, ka ce ya zage ka. Wani ya ce da kai mara mutunci, ka ce ya zage ka. Kuma kai ne ka janyo, kai kai ƙarya, kai kai ha'inci, kai kai ɗungushe. Ba magana ka ce akwai ta, babu magana a cikin juz'i ka ce akwai, kai ƙarya. Yanzu gashi mun ɗauko juz'in, mun buɗe shafin, mun biya, ba magana. Me kai yanzu? Kuma ka dawo kuma ka kalli mutane ka ce musu me? Mun nuna shafin intanet ɗin wanda anan ka je ka ɗauko maganar. Ala Alkanawi, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi jawabi akan wannan gabar. Yayi jawabi, ya tabbatar shi ma abin da ka faɗa ƙarya ne, babu a ciki. Amma a haka kai kake kallon wani ka ce da shi ha'ini. Wallahi duk wanda zaka kalla ka ce masa jahili, gara jahilci da ha'inci. Jahilci bai kai ha'inci ba. In faɗa a ce ma wanda kake cewa jahilan jahilai ne da gaske. Domin duk wanda ka taba aibatawa da cewa jahili ne, bai taba yin abin kunya irin wannan ba. Wannan abin kunyan naka, na rantse da Allah ne dai da na yi shi, Allah mai kiyaye. Ba magana a littafi, babu a juz'i, ka ɗauko ka ce gashi kuma babu. Kuma ka ɗauko ta biyu, wai irin za ka yi lada gaban nan, ita kuma ba ta Ibn Taymiyyah ba ce, kuma ka ce Ibn Taymiyyah ne ya ce. Yana nakaltowa ka ce shi ya faɗa. Aba da Allah, aba da Allah. Bara mu tafi magana ta biyu a kurkuce saboda yanayin lokaci da kuma ga maganarsa ta biyu. Ga tambaya ta biyu. Ga tambaya ta biyu.
Shi Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa, shi Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa ana ma aljannati wa nari ba. Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa yana tare da aljanna shi kuma yana
Wai Ibn Taymiyyah ya taɓa cewa ana ma a jannati wa nari. Ita nari kawo ta inda take. Bara ku ji amma abin da yake cewa.
Yana tare da wutar shi ba. Wannan magana Ibn Taymiyyah magana ce ta shari'a, ina ya samo cewa yana tare da wutar shi, yana tare da aljanna shi?
Ga tambaya ta biyu.
Shi Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa, shi Ibn Taymiyyah magana ce ta shari'a, ina ya samo cewa yana tare da wutar shi, yana tare da aljanna shi? Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan almajiran shi wasu sun yi bayani mai ake nufi ba za a ce Ibn Taymiyyah yana da wuta kenan, yana da aljanna.
Ita ma wannan muna neman ta, Malam Mustapha mai barota. Ita ma ka nuna ta kace ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce ana ma a jannati wa nari. Da littafin da shafin. Da littafin da shafin. Shi ma
To alhamdulillah, Malam Anas, ga littafin gashi nan, gashi nan, Alwabil Tayyib min kalam Tayyib, gashi nawa na ɗalibin Ibn
Yan uwa, kun ji da aka yi tambayar tashin farko, littafin da aka ɗauko Alwabilu Tayyib min Kalami Tayyib, shine littafin da malam mai barota ya nuna. Alkalamu Tayyib, Alwabilu Tayyib min alkalami Tayyib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn al-Qayyim yake da wannan littafin, kuma cewa sama da shekara kaza yana da littafin, ya karance shi bango zuwa bango a rana ɗaya. Alwabilu Sayyib ne bisad. Baka iya faɗin sunan littafi ba ma, baka san sunan littafin ba. Wanda ke ba mamaki idan ka ce ya ce ana ma a jannati wa nari ma. Alwabilu Tayyib min kalami Tayyib. Burku ji fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To alhamdulillah, Malam Anas, ga littafin gashi nan, gashi nan, Alwabil Tayyib min kalam Tayyib, gashi nawa na ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, gashi.
Alwabilu Tayyib min kalami Alwabilu Sayyib ne. Ba haka ake faɗan sunan littafin ba kwata-kwata. Baka iya faɗan sunan littafin ba. Alwabilu Tayyib min kalami Tayyib. Haba mai barota. In kai ne yanzu ka ce wani jahili.
In kai ne yanzu ka ce wani ka koma makaranta. Yanzu dan Allah wannan abun kunya ina zaka kai shi? Menene alwabilu tayyib dan Allah? Alwabilu sayyib ne fa. Mamakon ruwan sama. Sunan littafin yana da sunaye biyu. Ana cewa da shi alwabilu sayyib min alkalimi tayyib. Sannan kuma akwai wannan sunan na alwabilu sayyib wa rafi'ul kalimi tayyib. Alwabil mamakon ruwan sama, shi ma as-sayyib mamakon ruwan sama. Shine wancan da Allah tabaraka wa ta'ala na akan alwabil fa in lam yusibha wabilun fatal cikin suratul baqara. Yi wannan au sayyib au ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Kaga littafin nan yan uwa, alwabilus sayyib, amma cewa alwabilut tayyib min kalami tayyib min al-kalimi tayyib ne. Tsakani da Allah wa'annan su zama su ne malamai wa'anda wai za su dinga fitowa. Kuma babban abin mamakin tambaya fa ake maka, ƙalubale ake maka fa. Ka zo zaka amsa tambaya, ma'ana ka je kayo shiri, ka zo zaka ba da amsa shine, amma kake faɗa sunan alwabilu sayyib cewa alwabilu tayyib, alwabilu tayyib, kuma kace ka fi shekara 10 ma da mallakar littafin, haka ka taɓa faɗa. To farko sunan littafin ma kwata-kwata baka iya faɗa ba, ba haka ake faɗarsa ba. Ya ka gyara, gashi yanzu mun koya maka sunan littafin alwabilu sayyib ne, mun gyara ma. Kuma kai kuma jahilin wa za mu ce maka yanzu? Jahilin wa? Alwabilu tayyib. Ka ji tsoron Allah, ba wa karatu haka. Sannan kana cewa wai a dare ɗaya ka siye shi, mu kuma a gaban Dr. Sani Rijiyar Lemo muka karanta. Sai ka san mun fi ka fahimta kenan. Kwararren direba muka samu, shi ya karanta mana littafin, shi ya dora mu akan hanya a cikin littafin. Dr. Sani Rijiyar Lemo abin sa muka bi, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya shirye ka mai barota. To wannan littafin na malam mai barota, bara ku sake jin yadda ya ƙara faɗa sunan littafin a wani gurin kuma daban, don ku san ba wai kuskuren a iyaka nan gurin ba ne. Gashi
Littafin Alwabil Tayyib, wallahi alazim malam Anas, littafin Alwabil Tayyib, wallahi alazim malam Anas, sai da na karanta a ainihin kwana ɗaya na karanta shi daga farko har ƙarshen shi, daga farko min gilabi ila gilabin. Wallahi alazim na karanta wannan littafin kuma shafi 200, littafin Alwabil Tayyib, wallahi alazim.
Ka gani? Anan ma dai sai da ya maimaita Alwabilut Tayyib, Alwabilut Tayyib. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka faɗa so ɗaya na zaci kuskure ne, na biyu sai na ji ka sake maimaitawa, sai na ce a to kana sani. To wannan jahilci na farko kenan, Allah ya yafe masa. Abu na gaba shine abin da zai tabbatar, tambayar da ni kowa ya ji ta. Ya ce wai Ibn Taymiyyah ya ce ana ma'a jannati wa nari, ana ma'a jannati wa nari. Ibn Taymiyyah wai ya ce yana tare da wutarsa, yana tare da aljannarsa. To bari ku ji abin da yake faɗa, amsar da ibayar. Gata, ana ma'a jannati wa nari, bara ku ji ta.
Wannan kenan. Sai Ibn Taymiyyah ya ce ma za ma yasnau a ada'i bi, menene abin da abokanan gabana za su iya aikata mu? Ana jannati wa bustani fi sadari, ni aljannata da kuma ainihin lambuna yana kirjina, aljannata da lambuna yana kirjina. Idan na ce ana ma'a jannati wa nari, lafazin ya dan kubce mun a bakina, amma ga abin da nake so na faɗa. Ibn
Dan uwa kun ji? Wai idan ya ce ana ma'a jannati wa nari, wai lafazin ya dan kubce masa ne a bakinsa. Lafazin ya dan kubce masa ne a bakinsa, ma'ana babu. Ma'ana babu lafazin. Wannan da ya faɗa ƙarya yayi, babu shi. Wai lafazin ya dan kubce masa ne a bakinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ai tambaye kawai da aka yi maka aka ce kawo littafin da shafin da maganar ta zo, sai ka ce babu wannan lafazin, kuskure na samu, shikenan ka ba da amsa. Amma kai mukabara ka ɗauko littafi da sunan ga maganar, har cewa rantsuwa ba kake, wallahi duk abin da na faɗa sai na nuna maka shi a littafi. Sai na ce to nuna min ana ma a jannati wa nari. Wai sai kuma ka tafi kana cewa wai lafazin ne ya ɗan kubce min Amma ba shi nake so na faɗa ba. Ba shi kake so ka faɗa ba, bara ku sake jifa. Wannan amsa ce aka bayar.
Wannan kenan. Sai Ibn Taymiyyah ya ce ma za ma yasnau a ada'i bi, menene abin da abokanan gabana za su iya aikata mu? Ana jannati wa bustani fi sadari, ni aljannata da kuma ainihin lambuna yana kirjina. Aljannata da lambuna yana kirjina. Idan na ce ana ma'a jannati wa nari, lafazin ya ɗan kubce mun a bakina, amma ga abin da nake so na faɗa.
To, kun ji? Ita ma tambaya ta biyun babu, ƙarya ce. Ana ma'a jannati wa nari. Ya fa faɗi wannan maganan ne lokacin da yake tuhumar wani da ƙarya. Shi ma sai ikuntuka tasa. Lokacin da yake tuhumar wani da ha'inci, shi ma sai ya buga nasa. Sai ya ce Ibn Taymiyyah ya ce ana ma'a jannati wa nari. Yanzu gashi mun ce ya kawo gurin, wai ya ce wai lafazin ne dan kubce masa. Ya ce ana ma'a jannati wa nari. Ƙarya ka masa. Kuma dama haka muka faɗa, kuma gashi baka iya kawowa ba, kuma ka ce wai lafazin kubce maka yi. To kaga idan aka ce mai ɓarota ya zama haka, lalacewarsa ta kai haka, zai iya ɗauko littafin da babu magana a ciki ya buɗe shafin ƙarya na gaibu, ya karanta iska ya ce gashi a ciki kuma babu. Mun buɗe shafin yanzu mun biya tare da ku. Zai ɗauko maganar da Ibn Taymiyyah na ƙalto ta yi ya ce Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. Yanzu gashi bai iya faɗa sunan littafin Alwabilus Sayyib ba, wai Alwabilus Tayyib min kalami Tayyib. Yanzu gashi ta ukun tambayar da aka yi masa ta biyar, aka ce da shi kawo inda yace ana ma'a jannati wa nari. Aƙalla sai ka ce babu, kuskure kai. Amma sai ka ɗauko littafin Alwabilus Sayyib, wai anan zaka nuna wannan maganar. To kuma da ka tashi cikin ikon Allah sai baka kata ba, ka ce wai lafazin ne dan kubce maka. A'a, ƙarya ka ɗan yi, haka zaka ce. Shine ma'anar Hausa. Ka ɗan yi ƙarya ne, ka ɗan yi ƙarya. Ga ha'inci ga ƙarya kenan. Kaga wannan gabaki ɗaya ya cire maka rigar adala. Ya cire maka rigar adala. Wallahi baka cancanci ka dinga magana mutane inda suna saurara ka su ɗauki gaskiya daga gurinka ba. Ni in ni ne kuskure sai na fito na ce kuskure ne na. Yasa kullun ake son mutum ya dinga tawalo. Ka kasance mai kankan da kanka, kai ɗalibin ilimi ne. Kar ka taɓa dinga jin cewa ni yanzu ni masani ne, ni zan dinga jojin masu ilimi da jahilai. Wani ai ba malami bane, wani ko ɗan firamare kullum ina karantar da mutum 50. Kana karantar da mutum 50 amma baka san Alwabilus Sayyib ba. Kana cewa Alwabilus Tayyib. Kana cewa ana ma a jannati wa nari, kuma ka ce zaka kawo, kuma ga ta baka ka ba, babu. Wannan abun kunya ne. Mutane su sifanta da sifa ta tawalu. To yanzu ƴan uwa masu albarka, ita ma wannan din da i kawo ta ana jannati wa bustani fi sadri din, yadda i kawo ta baka take ba, yadda i faɗe ta ba haka ma'anarta take ba ita kuma. Yanzu bara mu koya maka mu yadda ake irin wannan karatun. Idan mu ana son a gane me malaman mu suke nufi, malaman mu ba sa kumbiya kumbiya, kuma ba sa wani karatu wanda za a ce sai ka je ka yi tarbiyya sannan zaka fahimta. A'a, komai a rubuce yake. Bara ka gani, bara in kunna muku pejin ta baya. Bismillah. Bara in kunna muku shafin ku gani. Ga littafin Alwabilus Sayyib min al-kalimi tayyib ko wa rafi'ul kalimi tayyib. Idan ka buɗe shafin sa na gashi nan, shafi na 55. Ga maganar da ya karanta, Ibn Taymiyyah ya ce ma yasna'u a'da'i bi, ya maƙiyana za su yi da ni ne, ana jannati wa bustani fi sadri, ni da aljannata da gonata fi sadri suna kirjina, aina ruhtu fahiya ma'i la tufariquni, ana habsi khalwa wa qatli shahada wa ikhraji min baladi siyaha. Yace Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. A sama zaka ga na saka wani koren maka gata. Kaga dai ba canja shafi akai ba, wanda ya kamata kan ka biya nan gurin ya kamata ce ka biya saman nan, domin in ka fahimci saman nan zaka fahimci ƙasan nan. Ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa maka a ma'anar aljanna ɗin da ake magana akai. Bari ka ji Ibn al-Qayyim ga abin da yake cewa: Wal iqbalu ala Allah ta'ala. Kaga fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum ya zama Allah yake fuskanta a cikin dukkanin lamuransa. Wani abu baya zuwan masa ya fuskanci wani Allah. In ya shiga matsala Allah zai kira, in yana nema Allah zai kira, in ya samu Allah ne, in ya rasa Allah ne. Wannan shine cikakken tauhidi. Sai Ibnul Qayyim ya ce to wal iqbalu ala Allah ta'ala, kaga fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, wal inabatu ilaihi, da mai da al'amura zuwa ga Allah, komai naka ka mai da shi ga Allah, war rida bihi wa anhu, da kuma yin yadda da Allah, da kuma yadda da duk wanda zaka yadda da shi, kana yadda ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wamtila'ul qalbi min mahabbatihi, da kuma tambatsar zuciya da soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sifofi guda uku: al-iqbalu ala Allah, wal inabatu ilaihi, mai da lamura zuwa ga Allah, war rida bihi wa anhu, da yadda da Allah, wamtila'ul qalbi min mahabbatihi, da tumbatsar zuciya da cikatta cikin ƙauna da soyayyar Allah, wallahju bi dhikrihi, da faifayewa cikin ambatan Allah, wal farhu was sururu, da farin ciki da annashawa da jin daɗi, bi ma'arifatihi, da sanin Allah. Mutum sai gan shi cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, saboda ya san Allah. Duk abin da isa shi ya san Allah ne. In yana munajati da Ubangiji yana cikin farin ciki, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace to wayannan halaye guda huɗu: al-iqbalu ala Allah, al-inabatu ilayhi, ar-ridha bihi, imtila'ul qalbi min mahabbatihi, al-lahju fi dhikrihi, al-farhu was-surur bi ma'rifatihi. Abubuwa guda shidan nan, ya ce su ɗin nan thawabun ajilun, lada ne magaggauci tun kan ka je lahira ka fara girba, wa jannatun hadira, sannan aljanna ce halartacciya a zucinka kake jin wannan daɗinta. Wannan daɗin da zuciyarka take ji shine aljanna din. Ka gansu? Yace wa'annan abubuwa guda biyar da aka lissafa, in ka ji an ce da kai mutum yana cikin aljanna a duniya, yana aljannar duniya, to ana nufin yana da wa'annan abubuwan ne: Iqbalu ala Allah, al-inabatu ilaihi, ar-ridha bihi wa anhu, wamtila'ul qalbi min mahabbatihi, cikar zuciya cikin ƙaunar Allah, wallahji bi dhikrihi, da faifayewa cikin ambatan Allah, wal farhu was sururu, da farin ciki da jin daɗin zuciya, bi ma'rifatihi, sakamakon sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, da cewa ka san Allah, Allah ne cikin dukkanin lamuranka. Malam ya ce to wa'annan abubuwan thawabun ajilun, lada ne gaggautacce Allah ya fara ba mutum shi tun a duniya, wa jannatun hadira, sannan kuma aljanna ce ta kusa wadda Allah ya bijirarwa da mutum ita a cikin zuciyarsa yake jin daɗi da ita, wa aishun la nisbata li aishil muluki ilaihi albatta, sannan wata irin rayuwa ce ta jin daɗi wacce ba ta da alaka da irin jin daɗin da sarakuna suke yi. Bayan ya kawo wannan maganar sai ya sauƙi ƙasa ya ce wa sami'tu shaykh al-islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruwahu yaqul, sannan na ji Ibn Taymiyyah yana cewa inna fid dunya jannatan. Kaga inda maganar ta zo, hakika a cikin duniya da akwai wata irin aljanna, man lam yadkhulha, wanda bai shiga wannan aljannar ta duniya ba, la yadkhul jannatal akhirah, ba zai shiga aljannar lahira ba. Ga ma'anar zancen nan a sama: wanda bai fuskanci Allah a cikin lamuransa ba, bautarsa baya fuskantar da Allah a cikinta, abin da isa shi a duniya baya jin Allah ne ya fuskanto masa da shi, idan yana nema ba Allah yake fuskanta ya bashi ba, idan yana neman tsari ba Allah yake fuskanta da ya tsare shi ba, wannan kaga ai ba musulmi ba ne. To sai kaga idan mutum bai shiga wannan yanayin ba, ba zai shiga aljannar lahira ba. Kaga karatun ya fito. Wal iqbalu ala Allah kenan, ɗaya kenan. Shi yasa ya ce wanda bai shiga wannan aljannar da aka ambata maka a sama ba, ta mai da al'amura ta al iqbalu ala Allah, fuskantar Allah, bautar Allah kenan, al inabatu ilaihi, mai da al'amura zuwa ga Allah. Mutum ya ce shi ba zai dinga maiwa da Allah al'amuransa ba. In abu ya taso masa gunki zai ba, in abu ya taso masa camfi zai yi, in abu ya taso masa boka zai jewa. Kaga bai mai da al'amuransa zuwa ga Allah ba, to shi ma ba zai shiga aljannar lahira ba. Sai ya ce war rida bihi wa an, mutum bai yadda da Allah ba. Allah ne zai kare ka, kace kai baka yadda ba. Allah in ya baka kai baka gamsu ba. Allah in ya ba wani baka yadda ba wani ba. Wannan kaga ka ki yadda da yadda kaddara Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma to mutum ba zai shiga aljannar lahira ba. Sai ya ce wamtila'ul qalbi min mahabbatihi, da cikatar zuciya da tambatsata cikin soyayyar Allah. Mutumin da baya san Allah shi ma ba zai shiga aljannar lahira ba.
Yasa can a cikin suratul Baqara Allah yake cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sifa ce ta mu'minai, soyayyar Allah. To idan ka ji kana son Allah, to Allah ya baka wannan aljanna ta duniya, zaka dinga jin daɗi. Wallahi bi dhikrihi, mutum baya faifayewa cikin tuna Allah da ambatansa, baya son ambatan Allah, baya ambatan Allah, yana kyamar ambatan Allah, shi ma ba zai shiga cikin aljannar lahira ba. Wal faruhu was sururu bi ma'rifatihi, da kuma farin ciki da jin daɗi da sanin Allah tabaraka wa ta'ala, shi ma mutum ba shi da wannan sifa ɗin, shi ma la yadkhul jannatal akhirah. Sai ya ce to wayannan abubuwan da aka lissafa ma guda shidan nan, thawabun ajilun wa jannatun hadiratun wa aishun la nisbata li aishil muluki ilayhi albatta. Shi yasa anan gun yace inna fid dunya jannatan, a duniya akwai aljanna, ita ce wannan da aka yi maka bayanin ta a sama. Wannan karatun wannan irin daƙiƙi ne zai ce bai gane shi ba, wane daƙiƙi ne ba zai gane shi ba. Shi yasa Ibn Taymiyya bayan ya kawo sai ya ce wa qala li marratan, inji Ibn al-Qayyim, ce Ibn Taymiyya wataran ya ce da ni ma yasnau a ada'i bi, makiyana ya za su yi da ni. Domin idan kai makiyin mutum ne zaka so ka raba shi da abin da yake tare da shi na jin daɗi, zaka raba shi da abin da yake da shi na ni'ima. To sai yake cewa to ni makiyana ba za su iya min wannan ba, saboda me? Ana jannati wa bustani fi sadri, abinda da shi nake jin daɗi na aljanna ta duniya a ƙirji na yake. Al-iqbalu ala Allah ta'ala, zuciya ce take yi. Al-ibnabatu ilaihi, mai da al'amura zuwa ga Allah, zuciya ce take yi. Ar-rida bihi wa anhu, yadda da Allah zuciya ce take yi. Wamtila'ul qalbi min mahabbatihi, cikar zuciya da tsaunar Allah ita ma zuciya ce take yi. Wallahi bi dhikrihi, faifayewa cikin tuna Allah shi ma zuciya ce take yi. Wal farhu was surur bi ma'rifatihi, farin ciki da jin daɗi da sanin Allah tabaraka wa ta'ala shi ma aiki ne na zuciya, duka guda shida. Shi yasa yace da aljannata da gona ta, gurin nishadi na kenan, a ƙirji na suke. Shi yasa yace jannati ga tanan ya lissafu guda shida nan, yace thawabun ajilun wa jannatun hadira. Amma wani kaje abin da yace wai yana ma da aljanna, aljanna da sai na san karatu ya fito insha Allah, kuma kowa ya fahimci inda aka dosa. Saboda haka wannan a takaice ɗan uwa masu albarka su ne tambayoyin da na yi masa kuma bai amsa su ba. Ka ce Ibn Taymiyya ya ce ana ma'a jannati wa nari, baka iya nuna gurin ba. Ka kawo waccan magana da ka kafo ta a internet, ka yi screenshot, wanda su ma a internet din ba su iya nuna inda maganar take ba, kawai dai sun nuna shafi. Baka gane ba, baka gane cewa wasu ne suke ƙarya suka ce Ibn Taymiyya ya faɗa ba. Ka ɗauko juzu'i ka biya ka ce a ciki yake, kuma baya ciki. Wannan kaɗai ya ishe ka abin kunya a duniya. Ya ishe ka abin kunya a duniya. Kai ƙarya irin wannan wanda dama muka fara baka, ban ce kayi ƙarya ba, ban ƙaryata ka ba, ban ce kayi jahilci ba, ban tozarta ka ba. Da ka faɗa kawai na kunna na ce ga tambaya nuna gurin. Ƙarshen damar da zan iya baka kenan, dan na san babu, sai na ce to nuna. Abin da na yi tsammanin za ka yi shine za ka ba da haƙuri don a gane cewa ka yi kuskure. Amma sai gashi wannan ƙaryar wai ita ka zo ka kare, har da cewa wai gamsasshiyar amsa. Ya gamsasshiyar amsa da ha'inci da ƙarya? Gamsasshiyar amsa da ha'inci da ƙarya? Mu ɗaliban ilimi ne, muna ƙara maimaitawa. Amma wallahi ba za mu ga wani yayi ha'inci mu ƙyale shi ba. Kuma ina faɗa wa ɗaliban ilimi musamman 'yan ɗariƙa Tijjaniya, na san Ahlus sunna ba su da buƙatuwa zuwa gare ka, ba su da buƙatar wani abu da kake faɗarsa, wallahi ko da da harafi ɗaya. Mutanenka 'yan ɗariƙa waɗanda su suke ruɗuwa da kai, su ne suke jin me kake faɗa, su suke ganin cewa ga mai ɓarota yana yi musu kaza. Sa aje maganan mai ɓarota a gefe, su je su nemi duk maktabar da ta yi musu a duniya, su je su nemi littafin Majmu'ul Fatawa Darul Wafa wanda ya ɗaga, su buɗe shafi na 77, shin da akwai wannan magana ko babu? Shin akwai ko babu? Su je su duba. Babu.
Kaga kai musu ƙarya, ka ci amanar su. Sun yadda da kai, sun amince maka, sun baka amanar addinin su, amma kai baka zama amintacce wanda za a baka amanar addini ba. Wannan shine a takeice. Sannan sako na ƙarshe, kaga malam mai ɓarota, maganar addini ake yi, magana ake ta a ja mutane tudun mun tsira. Malam Sani Alkanawi ya yi karatu wancan satin a ƙarƙashin wannan nukuta ɗin, amma a ƙarshenta ya kawo wata magana mai muhimmanci, wadda gaskiyar magana akwai buƙatar ka fito kai bayani a kanta. Ita ce maganar bokancin nan. Ba zai yiwu al'umma suna sauraron ka a matsayin malami kana karantar da su ba, a ta ƙarƙashin ƙasa kuma a dinga zargin ka da bokanci, kuma a kafa dalilai da suke tabbatar da bokancin naka, amma kuma ka ja bakin ka kai shiru. Wannan ba daidai ba ne ba, zai yiwu ba. Malam Alkanawi ya danna waya da aka yi da kai akan matar da kake yi wa aiki a unguwar Ɗanbare a Kano. Na san ka saurara, ka ji wannan jawabin. To wannan bayanin ba a buƙatar ka shiru a kansa, domin abu ne da ake da buƙatuwa zuwa gare shi. Wannan mata mun saurari jawabanta, ta yi maka Allah ya isa, ta ce maka macuci, ta ce maka boka, ta ce wallahi tallahi kai boka ne. Ta ambaci wannan kalmar, wannan baiwar Allah. Sannan wasu ma sun goyi baya akan abin da ta faɗa. Sannan mun samu wasu labarai daga waɗansu gurare gurin wasu bayin Allah, su ma sun tabbatar da cewa kana yin bokanci, kana ta'ammuli da aljanu, kana zuwa kana yin program a TikTok, kana yi wa mata duba. In mace ta zo da abu wanda yake mai sarƙaƙiya, wanda yake buƙatar sai an sai turare ko sai an yi wani abu na aiki wanda za a buƙaci kuɗi, zaka ce a bi ka private. Wannan muna buƙatar ka fito kai bayani. A zahiri dai ta bayyana kana bokanci. An yi waya da kai, ka tabbatar kana zuwa Ɗanbare. Matan nan ta faɗi cewa ta ganka mai ɓaro ta Ɗanbare, a gurin nan ka kirawo ta, ta je kai mata aikin bokanci, daga ƙarshe ta neme ka ta rasa, ka daina ɗaukan wayarta, kuma aikin da kai mata bai yiwu ba. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka daina. Muna maka wasiya, muna maka wa'azi. Kaga abubuwan za su taran maka. Yanzu gashi kayi ha'inci a nan, sannan kuma ga bokanci wani abu na biyu. Mafi karanci shi ma ka fito kai bayani menene alaƙarka da bokanci, me alaƙarka da aljanu, me alaƙarka da matan da kake zuwa Kano unguwar Ɗanbare kana musu aiki, ahalari kake koya musu, wani irin aiki ne wannan kake musu kake so cewa su tura maka kuɗi, me yasa suke kiranka a waya baka ɗauka? Wannan duka akwai buƙatar ka fito kai bayani. In baka ba al'umma fa idan su a buɗe yake, kansu a waye yake, suna ganin duk abubuwan da suke faruwa. In zaka karantar da mutane addini, ka fito ka karantar da su addini. Idan zaka yi tsafi ko bokanci, ka bayyana kanka a matsayin kai kahin ne, boka ne kai, saboda haka al'umma su san irin mu'amalar da za su yi maka irin ta bokai. Amma ba zai yi a gefe guda ana maka kallon boka, ka je ka yi wa mata damfara, ka karɓe mata kuɗaɗe, ba ka ɗaukan wayarta. Alkanawi duka ya kunna wannan abubuwa an ji, kuma ka ja bakin ka kai shiru, dan mutane su tsaya musu matsaloli da abubuwa kana warware. Duk akwai wanda mun san su, ba maza ba ne, mata ne. So insha Allahu rabbi za mu tsaya a nan. Da fatan mai ɓarota zai ji nasihar mu, zai ji faɗan da muka yi masa a matsayin mu na masu yi wa kowa nasiha da faɗa, wanda duk muka ga wannan shine a taƙaice abin da muka yi daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, na kuskure kuma da tuntuɓan harshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Sai mun haɗu tare da ku a haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.